Maulidin ma'aiki ne. Maulidin ma'aiki ne.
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 Haka dai wannan mazahara take ci gaba da tafiya a nan garin Garu lami lafiya. Ita dai ƙauyen Garu yana cikin ƙaramar hukumar mulkin Illela a nan jihar Sokoto da ke cikin tarayyar Najeriya.
يا عالم كل سر، يا فاتح كل الخير، يا شفيع الناس، يا فاتح كل الخير، يا شفيع الناس.
يا سبط نبي مولاي شرف الدين، يا سبط نبي. السلام عليك رسول الله، السلام عليك قريب الله، السلام عليك حبيب الله مصطفى يا طه، السلام عليك حبيب الله مصطفى يا طه. عليك رسول الله، السلام عليك قريب الله، السلام عليك حبيب الله.
Lafiya.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، وصلى الله على محمد وعلى آله الطاهرين. A yanke wannan nauyi ne na kamar yadda aka ambata wasu malam, to amma sauke shi kuma sai zama dole, ba makawa sai an ɗan yi jawabi wanda yake taƙaice, babu lokaci gaskiya. Amma abin alfahari shine kasantuwar yadda su malam hafizahullah suke ta nuna cewa lallai sauyin da za a samu ƙasar nan, to sanadiyar taruka wanda za a rinƙa yi na mauludi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma yanzu lallai ya tabbata haka. Allah ta'ala ya cika mu malam burinsa. Ko ma yanzu a ce misali su malam sun koma ga Allah, to lallai burin su malam sun cika. Saboda mi? An yi mauludi inda ma ba a taɓa yi ba. Sannan kuma wato kamar za a ce su waɗanda suka jagoranci wannan mauludin, har da waɗanda suka yi ta ɓaɓatu cewa ba a mauludi, sai ga su an kira su ta wannan hanya, an zauna, an yi zagaye ma, an ka zagaya ma. Bayan an zagaya aka dawo aka zauna, aka rarraba musu kuɗi saboda suna maƙiya Allah. Sai suka ce a'a, ba maulidi suka taho ba, sun zo ne addu'a. To ai a addu'a suna ya an ce an yi mauludi a gida, an aihu a gida kenan. To ran bakwai me ake yi? Addu'a ce ake yi. Kaga kenan ai mauludi. Don haka a taƙaice wannan ya ba da mamaki sosai. To sai zama cewa ma wasu abubuwa da ke bayyana yanzu ɓangaren abin da shahi duk wanga magana da su malam cewa sanadiyyar mauludi insha Allah za a samu sauyi a wannan ƙasa. Sai gashi irin birnin Kano, irin su Ashabul Kahf, wato ɓangaren Abdul Jabbar da ma ɗariƙu na ɓangaren Tijjaniya sun gudanar da zagaye sosan gaske a cikin Kano, kuma sun nuna al'umma ga sunan sun yarda cewa maulidin da ake zagaye da ba su zagaye, amma sai gashi yanzu hanyar da Allama Zakzaky hafizahullah ya bi, to ita suka bi, suna zagayawa. Haka nan ma 'yan Tijjaniya na wani ɓangaren aka diba Rijau da irin su ɓangaren abin da shayi Zuru, kaga suna zagaye, suna maulidi, amma na zaune suke yi. Sai gashi yanzu sun tashi suna zagayen gari da duk sunan cewa maulidi na ake yi. Ga wa aka ga wannan zagaye? Ga 'yan aka gan shi. Kaga hanyar su malam, wannan magana ta tabbata.
Tabbas.
Nan gaba zai zama gaba ɗaya birane, tunda abin da ma muka tsammata ita wannan gwamnatin ta Wahabiyawa ta Saudiya, don Saudiya ke jagorancin Illela yanzu, Najeriya. Saudiya an ta jagorancin Najeriya, take cewa ai take cewa a bari da Amerika da Isra'ila. To sai ya zama cewa abin da muka tunani bana lalle lalle su ɗauki matakan da ba za a yi maulidi ba. Sai zan gashi ma an ba da hutu hutu wannan da Obasanjo ya sa cewa lalle 12 ga watan Rabiul Awwal su zama ranar hutu ga Najeriya. Sai ma ya kama ranar Asabar shi hutun. Kaga kenan ba a yi ne sai ranar Atinin. To mun tsammanin Atinin ma a faɗe shi, kuma Atinin ta zo kuma aka tabbatar da hutun. Kaga kenan lalle abin da su malam ke cewa tabbaci haka yake. Don haka 'yan uwa a ƙara shirya ɗamara na mi na shirya program da yawa, ba ko guda ba, ga abin da ya shafi manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan wata. Domin mi? Domin da wannan ne za a samu mutane gaba ɗaya sun yarda cewa lallai a kashe su kan maulidi. In ba za su iya cewa a kashe su kan Ashura ba, a kashe su kan ainihi wato yawmu shuhada wanda muke yi da kuma ranar nisfu Ta zagayowar haihuwar Imam Mahdi ajjalallahu farajahu sharif, ba za su yadda a kashe su ta nan wurin ba. To sun yadda a kashe su saboda ni son manzon Allah. To kuma ai kaga shikenan, da mu da su duk ɗai. Don haka wanda ya yadda aka kashe shi kan manzon Allah, to mu ma haka nan. To ranar da za a hito gaba ɗaya, irin Abuja an hito, Kano an hito, Kaduna an hito, duk inda ka san manyan-manyan birane za a hito. To sai gwamnati ta ce a lalle za a wasa shi mutane kenan sun koma bayan Zakzaky. Ƙarshe abin da zai zamowa shine a tashi a kama kisan mutane kuma wanda ba zai yi ba. Daga nan to abin da zai auku zai auku. Kaga kenan kama kama ana ganin wannan magana ta su malam kamar sai nesan gaske, ashe ma ta yi kusa. Don haka yan uwa, albishirin mu sai mu ce lalle nesa ta zo kusa. Ko ba mu zauna, ko mun zauna gaba ɗaya mun ce ba mu mauludi, to al'ummar da za ta yi mauludi tana ƙara tuna ma ƴan uwa cewa lalle lalle yanzu alƙawarin da Allah ta'ala ya musu malam cewa ga mauludi ne za a samu sanadiyyar sauyin musulunci, to kuma haka zai tabbata. Balle ma ba za mu zauna mun zura idanu mu a gaba. A duk lokacin da al'amari ya taso ya yi ne, duk wanda ya ta maulidi a buɗe ne wata, to za a ce to yanzu kai na yi balaga, sai a ce na yi shiya. Sai za a su muna suna mu zagaye, ga shi yanzu mun zo muna zagaye, an ce kawai ana tura mutane ba, don haka sai a ba mu wuri kawai. To ana ba mu wurin da insha Allah za a ga al'amarin Allah zai cika.
Insha Allah.
Kenan sai mu ce yanzu duk inda ake maulidi muna fatan maganin mallan Allah ta'ala zai cika mishi ita ta sanadiyar wannan maulidin. Zaka ji dukkanin da ba a taɓa maulidi ba yayi. Shehin da bai taɓa isa ya aza maulidi ba, don kan suna da wata ɗabi'a su ɓangaren Tijjaniya, ba duk shehin, ba duk muƙaddimi zai sa a zo a yi maulidi ga kashi ba, sai wanda yake yana da dama, ba duk ahalin ɗariƙa ne so in ce ba yake da dama kiran maulidi ga kashi, a'a, sai muƙaddimi, sai shehi wanda ya manyanta a gari, shi ne kiran taron mauludi a zama a yi mauludi har sai. To sai zama yanzu in ma kana memba cikin ɗariƙa, kai ma'ana ba kowa kake ba. Misali, kamar yanzu misali ni ɗin da ba kowa nake ba, sai in ce in kira muridi yawa, sai ka kira kawai taron maulidi a zama garkar. Kaga baka da ƙarfin yanke irin kaji, baka da ƙarfin yin tuwo, baka da ƙarfin yi, sai zama cewa kawai ka kira. To wannan ba zai yi ba. To sai zama cewa mata ma yanzu cikin gidaje za su rinƙa abinci suna aikowa, ɓangaren abin da ya shahi garawa ta mauludi. Shi ne ma aka yi mashi Usman tambaya kan wannan abincin mauludi, ya ce lalle in an yi abincin mauludi kan ba bisa tilastawa ba, to wannan ya halatta. Don haka da'amul mauludi to bai zan bid'a ba sai ya yi bisa ga tilas. Ba ka yi abu amma sai ka ke lalle sai ka yi, ka yi kundu ka dariya, duk abin za a yi har da bashi da ni da ni duk a yi. To wannan kaga saɓanin abin da su suka koya cewa lalle duk maulidi kowa ya zan dogon shi. Duk wanda suka ciyar da sisi nasu a cikin al'amarin mauludi, to Allah ta'ala zai biya su gobe kiyama. Don ni kamar ma sun ciyar da shahidi 1000, kuma mumini 1000, kuma annabi 1000, siddiqi 1000. Ka gani? Ashe kenan in haka ne, to za mu iya ciyar da dubbai mu zuba mu mu ce garawa kan a yi mauludi a gari. To insha Allah dai wayannan abubuwa sai mu ce albishirin mu, duk abin da muka gani yanzu kaɗan muka gani. Nan gaba zai zama tun kama daga yara har mata har manya-manyan har dattawan gari, to kowa za ka ga ya buke riga ya zo wajen mauludi. Don haka mauludi manzo Allah mauludi ne na kowa, ba mauludin yan shi'a ba ne kadai, ba na yan ɗariƙa ba ne, Tijjaniya kadai, ba na ƙadiriya kadai ba ne. To ballantana waɗanda ba su son mauludi. To ka kenan al'amari sai zama ya tumbatsa da a wasu gaba ɗaya ta ƙare yanzu. Su wayanda ke kira cewa ba a mauludi, mauludi bid'a na. To tun da sun zo Abuja wurin mauludi kuma har an ba su envelope na kuɗi, to ta ƙare, da'awa ta mutu. Don haka kenan kai mai ƙaƙara cewa maulidi bid'a na, to yanzu an fara bid'a. Kuma insha Allah da wannan bid'a za a kwaci wannan ƙasa daga zaluncin da ake mata zuwa musulunci.
Insha Allah.
Da fatan Allah ta'ala ya saka mu dukkanin wanda suka zo wurin wannan maulidi da alkhairi, dukkanin tako ya zama tako ne na haɗa'ul sayyi'a, wato karkar zunubai, kuma tako kuma na gaba ya zama shi kuma hasana, wato lada kyakkyawa. Allah ta'ala ya saka kama yan uwa da alkhairi na wannan gari da suka shirya wannan program, kuma da waɗanda suka taimaka da waɗanda suka zo Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana kuma an cika irin haka zuwa maraice za a sake zuwa na kuma a saurari jawabai. Wayan kamun ludai ne, ba wai wani jawabi ba ne, a'a, na jawabi ne na lokacin muzahara, ka san kowa na iya shi. Don haka jawabi wanda za a ji hujjoji da littattafai da kuma ainihin wato sadaukarsuwa, to sai ka zo da dare sannan za ka ji malam Zakzaky da kashi, za ka cinci na cinta kamar na bari. Da fatan Allah ta'ala ya biya dukkan yan uwa, ya saka mu da alkhairi baki ɗaya. An ce akwai sanarwar maulidi ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan Allah da rahama ta yi da tsaye duk wanda halarta wannan wuri, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa mahaɗar mu ita ce aljanna, soyayya da muka gwada wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Allah shi saka mana da alheri, wanda sa abinci da wanda taron shi da wanda ya halarci da wanda ya niyya ba ya da abin yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da kowa da alheri. Waɗanda suka halarto, Allah subhanahu wa ta'ala ka kai su gida lafiya. Na nesa da na kusa, Allah ya tabbatar da mu, kuma tabbatar da dugadugan mu bayan jagoran mu. Allah ya isar mana da ƙasar, Allah ya ƙwato mana jagoran mu. Da waɗannan kalamai zan taƙaita, Malam Adamu ɗan sai shi ɗan rufe mana da addu'a. Malam, bismillah.
Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ya Allah, ya Rabbal alamin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Rabbi sabr وأجرنا من الدنيا والآخرة. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, yadda ka tsara mana da wannan taro, Allah ta'ala ka samu musharaka a gidan aljanna. Allah, dukkan wanda ya ba da abinsa, Allah ta'ala ka sanya zama to jannati. Allah, dukkan wanda ya zo nan, Allah ka mai da shi gida lafiya. Waɗannan nan, Allah ta'ala ka ba su lafiya. Kuma ka kare mu kamar manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah ta'ala, muna roƙonka dan darajar Sayyida Fatima salamullahi alaiha da darajar wanda aka yi a wannan wata, shine manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ka kwato mu jagoran Malam Ibrahim Yakubu Al-Mutafi Allah daga hannun azzalumai da shi da mai ɗakinsa da sauran 'yan uwa. Ya Allah ta'ala, waɗanda ke buɗe mana kusa Allah a garuruwa ko a ina, Ubangiji Allah ka buɗa musu, Allah ka sanya musu, a karanta musu a lokacin da fa Allah rabbuka ila akhirah. Allah ta'ala ka yi musu kamar da kawa Ashabul Fil. Ya Allah ta'ala, ka kifar da Buhari, ka kaskantar da shi. Allah ka sanya dukkan abin da zai yi kunci ga 'yan Najeriya ga mulkin Buhari, Allah ta'ala ka ƙara sa kunci da tsanani yadda suka riƙe shi. Allah ta'ala ka ƙara kunyatar da shi. Allah ka nuna musu shi ba Allah ba ne. Allah ka kunyatar da shi da shi da ɗan goyon bayansa a duk inda suke. Allah ka yi rugu-rugu da al'amarinsu, Allah ka kaskanta su, Allah ka walakanta su. Ya Allah ta'ala, mu kuma ƴan uwa ka ba mu juriya da sabati da istiqama da alfarman manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Bi haqqi alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Wa